Subhanahu wataala ya cika ƙasa da shari'a da aza su bisa tafarki wanda manzon Allah ya zo da shi, ya zo da addinin adalci, addinin daidaitawa tsakanin mutane, jama'a da kuma taro da kuma ɗaya da ɗaiɗaiɗai. Ya ce, ya ku taron duniya, ku saurara, ya ku taron Ƙuraishawa, ku saurara, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya kwashe muku shirme, hauragiya ta jahiliya gaba ɗaya. Ba wani bugun gaba da babana ya babanka, innata ta innaka, a'a, wallahi babu tazara tsakanin fari, Balarabe, Bature, ba Indiye, wala Allah ko wani kala ne, baƙi na ɗan Afirka ko ɗan ina, babu bambanci tsakanin mai jin Larabci da wanda bai jin Larabci, tazara kawai tsoron Allah kawai. Wannan in ba wannan addini ba na Musulunci, babu addinin da yawa al'ummar duniya adalci irin wannan addinin. Duk da manzon Allah Balarabe ne, amma ba wani bambanci tsakanin Balarabe da Bahaushe da kowane irin yare illa tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wannan shine haƙiƙanin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sai gashi manzon Allah ya samu tun farko an samu ɗaukaka, an samu girmama ta kowane ɓangare, ta ɓangaren niyya da manufa. Manzon Allah ya samu ɗaukaka da daraja ta kowane ɓangare. Allah yana cewa ku tuna ni'imar Allah da ya gare ku lokacin da kuna maƙiyan juna, Allah ya haɗa tsakanin zukatanku, kuka zamo akan ni'imar Allah da ya muku, kuka zan ƴan uwa. Da kun zan akan gaɓa wuta, da mutum ya mutu da wuta. Ya ahli sunna, ku tuna lokacin da ana hawan mumbarin ƙasa da na jiha da na ainihin local government da na shiya, ana dibin wanda ka la ilaha illallah Muhammadu rasul a ce kafiri ne, ba auren matarsa, ba auren ɗiyarsa, ba a ba shi aure. Allah ya haɗa hankulanku, kuka zan uwa ɗaya uba ɗaya, kuka komo mumbari ɗaya na kowane ɓangare tun daga sama har ƙasa. To kuma yanzu me raba shi? Tambayar da ake yi masa'uliya, min raba? Da an ce ta yadda aka yi an gano ɗin an mutu wuta an kai shekara 23. To an gano wuta an kai an haga ne don ka a ta wuta a ta aljanna. To yanzu min raba? Min raba mimbari na wa'azin ƙasa da na jiha? Malamai, mas'uliya ta ku ce. Al'umma Annabi suna buƙatar ku ba su amsa. Min raba? Aya ko hadisi ya raba? Abin nan da ya raba shi za a koma a duba a gyara, mu koma uwa ɗaya uba ɗaya kamar yadda Allah ya umarce mu. Dukkaninmu muna ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tafsiri ɗaya muke tafsiri da shi. Kowa mu yana ta karanta Raddul Azhan, kuma yana karanta wani, yana karanta tafsir na wani ma wasu malamai na sunna daban-daban. Muna karanta Bukhari, muna karanta Muslim, dukkaninmu mun yi tarayya waɗanga littafai. Duk aikin littafai guda shida in ka haɗa da Muwaɗɗa ta bakwai, dukkaninmu mun yarda su, muna aiki da su, sai dai abin da an ka sama can ba a rasa ba wanda bai tabbata ba. In Allah ya gaya ma abin nan sahabban manzon Allah su tuna sadda suna busa hanyar wuta, hanyar rabuwar kai, hanyar wacewa, amma Allah ya tsamar da su. Mu ma mu tuna sadda muna kahirta yan uwanmu, Allah ya tsamar da mu ma game ya koma bisa magoyan hanya ko tuban mazuruta. Abin tambaya, tuba mazuruta ko wace irin tuba ce? Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Wanda duk zai tuba yayi tubar da bai koma ga cabonai inda ya fito. Jama'a, an koma cikin caboha, an koma cikin cabo, har kashi an koma cikin sa. Kuma wallahi karance da Allah ba haka fara ba. Abin da ya raba ƙungiyar Izala in ba rigimar duniya ba, kwacce ma ba rigimar duniya ba, ƙarya yake. Ba wata aya wadda ta raba Izala bi ko wani hadisi. Kaji ana ya rabawa ga fiqhuna don a ci amanar fiqhu, ba fiqhu ba ne. A to in fiqhu ya raba, Imamu Shafi'i gidan waye karatu? Gidan Imamu Malik. Fiqhun su guda. Ai cewa ko mutuwa ya shiga aljanna, dalilin da yasa ya samu aljanna Imamu Malik a mafari, shi Imamu Shafi'i.
Kaga ba fa kana fiqhu ba ne, a'a, wani abu ne kawai na daban, abin duniya, son girma, sai dole na zan shugaba, sai na zan babba. Inna akramakum inda Allah bai ishe mu ba, atqakum. Inna akramakum inda Allah taqu bai ishe ku ba, ya ishe mu. Kamar haka Allah yake bayyana ayoyi ne ga mutane, wala Allahum su shiryu. Allah ka sa mu cikin shiryu. Jama'a, watan haƙiƙanin mutane sun san wannan addini, sun sani. Shekara nawa ana karantarwa, shekara nawa ana wa'azin ƙasa, ana na jiha, ana local government, har yanzu dai a ce mutane ba su gane ba. Manzo Allah shekara ta yana ruka Madina duka shekara 10, amma an gane addini. Amma mu yanzu a shekara wajen 30, shekara kusan 30 a ce hannu ba a san addini ba, yaushe za a sani? Mutane sun san karantarwa addini, kuma wanda ya game ko ina, ƙauye da birni, ba inda karantarwa suna bata shiga ba. Tun babu waya, Malam Bakar Gumi, Allah shi masa rahama, ya yi ƙoƙari hasken musulunci a rediyo ya iya kayinsa, har aka zo aka samu wayoyi ga sunan, da kai da matarka da ɗanka duk an raba muku. Ga wata rahama da Allah ya kawo muna, marmakon sauraron batsa da shirme, waɗannan ababe da malamai ke fashewa na gaskiya ya jaye wurin sauraron miyagun abubuwa cikin waya. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne. Kana iya sa mutum 10, mutum biyar suna sauraron wa'azi, saɓanin da kallace-kallacen banza marasa fa'ida. Kuma mutane sun sani, an karantar da su yaya za su kira zuwa ga ladubba na musulunci masu ƙima, masu daraja, da kuma ɗabi'o'i waɗanda an masu martaba. Cikinmu ba wanda bai san abin da ya kamata shi ba. In ka yi abin da ya kamata ka sani, in ka yi abin da bai kamata ba ka sani. Al'ismu ma haka fi nafsik. Da wuya mai imani ya saba ma Allah abin da ba daidai ba ya samu natsuwa, yana da wuya. In kaga kana abin da ba daidai ba kana jin daɗi, kana samun natsuwa, to tsakanin da Allah ba daidai kake ba, ba daidai hake ba. Sun san lalle addinin musulunci ya haɗa da masalohi na duniya da lahira. In Allah ya baka ilimin addini, in dai Allah ya sa ka karance akan ƙa'ida ta alkitabu wa sunna, akan karantawa malaman sunna, wallahi za ka samu fa'idar duniya da lahira. Suka shiga cikin addinin musulunci jama'a jama'a, suka liƙe mai, suka liƙe ma shari'a tai mai adalci da dokoki mai masu gudana. Ana zartar da hukunci ga shugaba ga talaka duk guda ne. Laihin da talaka ya yi an ka hukunta shi, ko mai mulki ya shi za a yi. Amma manzon Allah ko da ya taho, a'a, ya samu duniya ƙarami aka hukuntawa, babba ba hukunta shi. Shi ya zo da gyara, ana hukunta ƙarami da irin laihin da ya yi ga babba. Najeriya sai mun ka birkice, duk mai ɗarmin gindi, duk babba ba a hukunta shi, sai dai mai ƙarami, mai ƙarfin ƙarfi. Kaga sai ka koma asalin jahiliya wadda manzon Allah ya zo da ita. Ya za a yi mutane na bisa al'amarin jahiliya su bar na manzon Allah su yi fatan samun nasara cikin rayuwarsu? Kuma Allah ya ce wal yahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitnatun aw yusibuhum adhabun alim. Wace fitina abu mu shiga ba Najeriya? Wace azaba abu yanzu duk mai magana ya ƙara ma mai kuɗi da halin yanzu abin da aka yi, kana ganin akwai butun rahama ga al'ummar Najeriya? Ƙarin kuma har wanda ya wuce lissafi, ya wuce tunanin ɗan adam. Me yasa ta kowane ɓangare? Jama'a, wurin malamai ya kamata don almajirai, ɗalibai, a samu gaskiya, a samu kamantawa. Ko waliyai na nan aka butun a same su. Sai aka ce a cikin malamai za a samu duk wani hutsu, duk wani takadari cikin malamai za a samu. Ya za a yi mu samu gyara cikin wannan matsala saboda Allah? Ta ina za a ba ɗan sanda zai kinta kuɗi a Najeriya ya bai, ɗan kabu kabu shi kinta kuɗi ya bai, mai ainihin ɗan bara ya kinta kuɗi ya bai, amma a ba malami ajiya kuɗi na Allah ya canye? Al'umma da za ta rayu cikin wannan rayuwa, ya za a yi mu yi rayuwa mai kyau saboda Allah? Tinubu zai yi mana gyara?
Imanin muna zai mana gyara. Gwamnan Kebbi zai mana gyara? Imanin muna zai mana gyara. Mu zan mutanen ƙwarai, ku ga wanda Allah ya yi alƙawali: "Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin." Duk wanda auren kuɗi ya kaso ya samu. Ko ka ga mutum bisa gadon asibiti ana ga sai da kacar, wallahi da an baya miliyan 1 kana ganin ya ɗan fara zabura, ko bai iya tashi ko sai dai a tallafa mai. To Allah ya ce ga abin da mu ya ba mu kuɗin. Kowa ya tsayi ne, mai swata bai bari, mai cin amana bai bari, mai luwaɗi bai bari, kowane ta'addanci ba a bari, sai dai kullum a ƙara jawowa, kullum a ƙara jawowa. Masu tuba sun yi kaɗan, masu zunubi sun yawa. Ya za a yi ƙasar ga jama'a duk shekara ba mu samu ibtila'i ba? Musulunci da manzon Allah zo ya tsaye da adalci tsakanin manya da ƙanana, ba tare da jin tsoron kowa ba, ba tare da ganin girman ka ba. Kowa yi wallahi za a yi masa. Manzon Allah sai ya gama duniya, ya ce ya rantse da Allah, ko Faɗimatu ɗiya ta yi swata, ya rantse da Allah sai ya ƙilla hannunta. Da haka wallahi farkon da'awa haka muke. Ba ruwanmu da shugaban ƙasa, ba ruwanmu da ɗan majalisa, ba ruwanmu da gwamna. Wallahi kowa malamin Izala ya hau mambari yana kakkaɓo shi da hujja da aya da hadisi. Yanzu lalaci ya shigo mu, malami ya buɗe wuta zai wa shugabanni wa'azi, za a ce to ɗan majalisa hana wurin nan zaune yana ruwan wannan, ka san shi ya ba mu mota. Ina za muna da wannan musiba? Wai ƙarshen ta shi malamin za a hawa faɗa, wai wa'azin da ya yi wacce fuska ta yi wa ɗan majalisa, wai ya ci mutuncin gwamna. Ala dole tunda in talakawa na zalla su ba a ci mutuncinsu ba, ya yi musu wa'azi ya ga musu gaskiya, su ba a ci mutuncinsu ba. Amma idan wani annan ko alƙali ya sa ce wai wace fuska na yi mai, ai ko Annabi Nuhu abin da ya ce ya kasa wa'azi gida-gida, wani ya bi dare, wani ya bi rana, wani ya ware shi daban, wani ya yi gaba ɗai. Wa'azi kasa manyan ba su tahowa, ran da an ka samu sa'a sun ka to sai a dahe su dan da aya da hadisi, ko Allah na sa su gyara. Malami duk inda ya ga damar soka gaskiya ya soka. Wallahi duk inda ka samu damar soka gaskiya ka faɗa, Annabi ya ce an kashe ka wallahi aljanna kai. To amma ya za mu dawo duk abin ga gina ga da an kai mu walwale ta? Ai lokacin da muna neman kuɗi ya ba mu kaza. A'a, ba ruwan aya da wannan. Ai Allah da yake wa sahabban Annabi wa'azi ya san abin da sun kai ga addini. Shi ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal. Amma in ya zo ya kama magana a kansu, su ma za a yi musu wa'azi. A ƙarƙashin musulunci ba wanda ba za a takara ba a yi masa wa'azi, ko wane ne. Sannan Allah subhanahu wataala ya ƙaddari wannan addini na musulunci ya tsaye da adalci kowane ɓangare. Sannan an ka waye gari saboda adalci, ƙaramin yaro yana girmama babba, shi ko babba yana tausaya ma yaro. Don haka manzon Allah ya umarni ku manya ku tausaya ma yaranku, su kuma yara ku girmama ku, su girmama ku. Sai mun ka waye gari yaran ba su ganin dattijon abin nan mutuncin manyan, su kuma manyan ba wa tausaya ma yaran. Yanzu wani da ya shigo masallaci ya ga ƙaramin yaro sai ka ji ya ce kai taba mu, ya kore wacce tausaye mai, amma ya ƙi zuwa hilin ƙwallo ya koro shi. Wanda ya iske yaro masallaci ya kore, bai iske shi hilin ƙwallo ya kore ba, ya abin da ya dace. To ɗiya ko naka na ko ba naka ba, ana son ka tausaya musu a musulunci. Wallahi duk kun ka tausaya ma yara za su girmama ku. Don haka siffan manzon Allah, in ya zo ya iske yara na wargi, shi zai ce musu assalamu alaikum, shi zai gaishe su. In ma ba su kula ba zai koma kai sai su, in ba su kula ba zai kwaso uku ha zai sa gaishe su. Kai ka hanka ce wai yara ba su girmama yara ba su da mutunci, ka koya musu mutuncin. Ka gaishe su ka gani ka casa gobe in ka biyo su za su rayu ma sallama. Duba, ka gaishe su ka gani ka ce assalamu alaikum, wallahi gobe in ka biyo kan da ka ce assalamu su za su rige ka. Saboda mi? Manya su ne makaranta ta jami'a ga yara. Ku ɗauki malaman darasi makaranta, da yara sun ga malami, malam assalamu alaikum, malam assalamu alaikum, shi ma wa alaikum assalamu alaikum assalam, kowa ya girmama wani.
Wannan shine ka'ida. Manya sun riƙe dattijawa, dattijawa sun riƙe manya, sun riƙe yara, yara sun riƙe dattijawa. Haka manzon Allah ya ba da umarni kuma haka suka rayu. Wanda anka ba umarni yana baɗa haƙƙi ne ga wanda ya ba shi umarni. Talakawa na neman haƙƙinsu ga shugabanni, shugabanni na baɗa talakawa su ba su haƙƙinsu. Yanzu in ka gana baɗa talaka polio na ana turawa da mata da maza a kai a ba ɗiyanka polio, shi ɗaya na haka baɗar ka kai talaka. Amma shinkafa, takin zamani wa, duk wani abu wanda za ka ci gaba a rayuwarka ba a neman ka da shi, sai dai polio daga kai. Shi da gagga malamanmu da yawa ba su ba wannan shiri goyon baya ba, saboda misa polio ɗaya na aka biya gidajenmu. Saboda Allah, me yasa shinkafa ba? Wallahi yunwa ta yi illa bisa ga polio. Wannan shi ne hakikanin al'amari. Aka zo aka mai da abu ba a gaba baya, in kaga an buɗe ka to matsala ta. Don haka sai aka waye gari talakawan ba su ganin mutuncin manyan, manyan ba su ganin hukuncin abin da mutuncin talakawan, kowa yana ɓacin wani. Shin jama'a, ka girmama, ka mutunta, me haka abin nan daidaitawa, an daidaita tsakanin kowa, an wa kowa adalci. Ni an mafi girma irin wannan tamkaceceniya. Ana na ana tafiya, ana na ana tafiya, cikin rabin ƙarni musulmai suka kawaye gari, wallahi sai da suka zan suna hukunci daga ainihin farkon duniya har ƙarshen duniya da waɗannan ƙa'idodi na musulunci, adalci, adalci. An yi sarki marigayi, Allah shi masa gafara, shi yahi masa kurakuransa, a wannan yanki namu, Sarkin Gwandu. Sai da kai marigayi Sarkin Gwandu in yayi hukunci, duk sarakunan da a Najeriya ba mai tasowa, da an ce shi yayi, shi kenan ya zauna, saboda tsananin adalcinsa. Wani dattijo na gaya mana ce wallahi ya ba da sanarwa a yi abin a ɗarmewa, an yi shuka ta ware hitowa, an yi sanarwa ɗarmewa, sai ga tumaki sun wa wani talaka gona ne ɓanna. Ko da an kamo, ashe tumakin ga na uwar sarki na. Sarki ya ce a yi ƙima talakan nan gona ne da an ka canyi, an ka yi ƙima ya biya. Ya ce to ga tumakinta, a kai mata abinta, amma a gaya mata in ta koma na biyu babu ruwa ne. Don haka da an ce Sarkin Gwandu ya hukunci, ba mai gaddama. Abin da ya kawo mana matsala yanzu rashin adalcin mu. Mutane sun san ba a musu adalci, ya za su yarda da kai? Amma sun san ana musu adalci, wala za su yarda da kai. Sai da al'umman musulmi suka samu kansu cikin wannan ainihin tafiya, sun game duniya gaba ɗaya, sai da an ka samu matsala, jayayya, gaddama, jidali, tanniya, kai ɗan mazahabi kaza, kai ɗan mazahabi kaza, kai ɗan mazahabi kaza, kowansu ya mance da sai da an kai Qur'ani, an kai hadisi, sannan an kai mazahabi. Ai kamata a ce ma ɗan Qur'ani ko ɗan hadisi ya fi daɗi ma. Ba wani mazahabi duniya wanda ta riƙe Qur'ani, wala babu ta. Kowace mazahabi bayan Qur'ani da hadisai sun tayi da dama. In ba Abu Hanifa da ababban su ba, ba wani malamin mazahabi wanda ya iske sahabin Annabi guda. Imam Malik bai rayu da sahabbai ba, amma Abu Hanifa ya rayu, ya ga sahabi. Shine kawai cikin jerin khairul quruni qarni, thumma alladhina lahum, thumma alladhina yalunahum. Amma sai kaga mutum yana kuhon baki, yana jidali akan hukuncin fiqhu, bai jidali akan hukuncin Qur'ani na Allah ko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da Allah, yana kawo ma fiqhu, kana kawo mai hukuncin Allah ko Annabi, kai an makiyinsa. Ina za mu da wannan musiba? Kuma a ce wai a ƙyale, kuma alhali an san da'awa ta ginu akan qala Allahu qala Rasul, akan fassara malaman sunna. Kowanmu ya san da wannan, amma muka zo muka makauce, muka yi gaskiya, muka ji wa al'umma halin da suke yanzu. Haƙi wallahi wani da ka ce mai an ce cikin Buhari, kuma ka ce mai an ce cikin Muhtasar, ya gane ba, kuma ya yadda, kuma ya natsuwa. Lokacin da jayayya ta zo, musiba ta zo, sai fage ya ƙule, fili ya mace, Zuciyar kowa ta shiga da damuwa da takaici. To jama'a, ga lokacin mu yayi, har na ƙara minti 2, sai a yi afuwa. Ina fatar abin da muka zo daidai, Allah ka ba mu ladarsa, wanda ya zo kuskure Allah shi yahe muna. Don Allah ya yi haƙuri, mun yi hasara wani babban malaminmu, malamin addini kuma malamin usul, wanda Dr. Damana, Allah ya mai rasuwa. Kuma alhamdulillah, bayan ya ƙare wa'azi Allah ya karɓi rayuwarsa. Dan har ran da ya rasu ya yi wa'azi. Muna addu'a gare sa kuma muna miƙa ta'aziyyar mu, mu mutanen wannan masallacin, zuwa ga iyalinsa. Allah shi masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah shi yahe mai kurakuransa. Qumu ila salati rahmakumur rahman.